A kan batun miliyan 80 da ake cewa an ba wa Dauda Kahutu Rarara da shi da Baban Chinedu. Baban Chinedu a wani dogon bidiyo da ya yi mai tsawon minti 10 ya fito ya bayyana wa duniya cewa wannan magana ga inda ta samo asali kuma ga gaskiyar maganar miliyan 80 da ake yaɗawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan ya kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ga dai Baban Chinedu da kansa ya ƙara muku bayani dangane da batun da ake yaɗawa na miliyan 80 da aka ba su.
Akan magana wannan miliyan 80 da ake cewa an bamu ni da Rarara, na ɗaya, masu turo mini account number, Alhaji, har na kai ga na kasa amfani da wayana. Allah kai ba mu kuɗin da ba za mu taimaki wasu da su ba. In dai kuɗi ne Allah zaka bani, in dai ba zan taimaki mutane ba, Allah kaka bani wannan dukiya, ba na fatan shi. Ina son gaya muku, wanda kuke tura account number, wallahi azimu, wallahi azimu, wallahi azimu, gwamnatin jihar Katsina bata bani naira 30 ba a wannan abun da aka rubuta. Wallahi azimu ba bani naira 30 ba. Ba na yi fadan masu zagi ba, wannan ku ta yi bai dame ni ba. Na ina idan masu turo mini account, da Allah ku hakura tukuna, in dai saboda duk wanda zai turo maka account number sai ya da wannan takardan, sai jira, yana jira ka bashi kuɗi. Abadu Allah, wallahi ba bani ba. Amma ban ga laifin ku ba, saboda kun gani a social media, kun gani har wa'anda gidajen TV masu buga wannan abu. To yawanci akwai wanda muka magana da su sun ce wai ai sun gani ne Babba Kaita yasa. To Babba Kaita, zan fara zuwa ta kanka ne. Honorable Distinguished Babba Kaita, ka tuna lokacin da kai assuming a ce wannan kuɗin an bamu, let's assume an bamu, kai a tunanin ka bamu cancanta a bamu bane, ko ba mu kai matakin, ko ba mu maku wahalan da ya kamata a bamu, a ce ma an bamu? Wanda ni wallahi azimu daga ni harara yanzu da nake wannan magana yau, ina magana a nawa ga wata yau? Muna 31 ga watan Mai. Yau muna 31 ga watan Mai. Yanzu da nake wannan magana, wallahi azimu, wallahi azimu, gwamnatin jihar Katsina, wallahi azimu bata ba naira 30 akan wannan abin da ya faru ba. Gwamnatin jihar Katsina, wallahi azimu bata ba naira 30 ba. Na fi tsoron Allah na, domin ina da shekara 40 da wani abu yanzu, gangara nake. Duk abin da zan nema a duniya ba zan dan bata lahira na kan shi ba. To wannan ba na yi fadan masu magana na Facebook ba wannan, ku ci gaba. He mutum ya kai mataki ake zagin shi, haka wani professor ya gaya mini. Domin da na ga abin na ɗauka zan kai, akwai gidajen TV da na ga zan kai su kara wanda zan samu abinci ma. Da na kai su kara, da abin da na claiming dole a biya ni, ko kuma su zo su karya ta kansu, domin na da hujjar da zan kai su kara. Babu wani gidan TV da wani jarida da yake da hujja akan abin da ya dora. It is all from the Facebook. No one has wani abu da zai ce maka yana takama da shi. To akwai wani professor da ya bani shawara, ce sai babba ka kai matsayi ake maka wannan, in ba ka kai matsayi ba baka isa ya maka wannan ba. To mataki ne da muka kai, mun gode ma Allah da wannan dama. Kuma zai amfani magana da, okay, Babba Kaita tukuna, gama magana Babba Kaita. Babba Kaita, lokacin da kana kiran mu waya da kanka da kanka, baka dadewa baka kira mu waya baya zami a shiga a yi tallace tallacen ka, mu yi waƙoƙin ka, mu shiga lungu mu yi drama, mu tallata ka. Wala ba magana da ba gaya mini ba, an ce kai dan ƙwaya ne, kana shaye shaye, amma na kulle na rufe kunne na ina tallan ka haka. A tallan ka da ne ka faɗi abin da ka zo ka taimaka min da shi, ko buhun shinkafa da ka taba ba da a kai gidana, ni Baban Chinedu. Babba Kaita, idan ka rufa mini asiri, kai Allah tona maka asiri. Na taba kiran ka na ce ka taimake ni a waya, ka kawo abu hujja. Ni na taba cewa ka taimake ni, ko in ce maka matata ta haihu? Haka muka yi tallan ka tun daga lokacin siyasan ka zuwa yanzu da Allah ya sa abincin ka ya kare a cikin wannan karni na siyasa. Bisa irin dumbin dukiyar da Allah ya baka, ka taba zuwa ka taimake ni? To amma misali a ce an taimake ni a jihar Katsina ma, a ce an bani wannan kuɗin, me naka na bakin ciki kuma? Ai zan mamakin kamar kai yanzu a ce kana bakin ciki, kai baka taimake ni ba ma, a matsala ya samu an yi min barna, kuma wani ya taimake ni ma kana bakin ciki. Na so a ce abin nan da gaske an bani kuɗin nan, wallahi ban tsoron kowa aka an bani shi, because na cancanci a bani, ko da ban samu matsala ba, ko da ban yi min barna ba, iya wahala da na yi APC, na cancanci a bani. Mutum nawa ga sunan zaune gari banza ma sun shiga cikin gwamnatin sun zama billionaires, duk ba ku yi maganar su ba. A zone din naka na Daura, how many of you inda kake din ka taba magana ko kana jin tsoro ne? Baba Kaita, ka ba mamaki fa, because if there's anyone that ya kamata, saboda kai naka din naka bakin ciki ne.
Da wayannan Allah ya masu arziki. In Allah ya mutum arziki, kai baka isa ba. Babba Kaita suka sani, wallahi tallahi na girma miliyan 30 yanzu a wannan guguwan da ke tafiya. Amma na ki take my profession, even with my own profession zan iya samu abin da ya faka. Ina yin waka, ina sana'a na, ina tallace tallace kamfana da sauran wasu abubuwa. Ya za ka kalle ni idan an bani miliyan 30 ka tada hankalinka, Babba Kaita? Wala ina da girmama ka, kaga haka tafi PDP har kawai ban taba magana kanka ba, saboda yana da mutunci tsakaninmu da kai. Amma na yi mamakin wannan bakin cikin da ya fito daga zuciya. Ashe dan bakin ciki da kai, Babba Kaita, ina makalam dan bakin ciki na kai, kana da bakin cikin wani Allah mai arziki. To da wannan ne nake so in ce kai, gaskiya gwamnan jihar Katsina, a jinjina maka. Ana neman laifin da za a dora maka a rasa maka, sai wannan ƙarami abu da ba laifi, wanda it's not an illegal ka taimaki dan jiha masalatin, ba zai zama laifi ba. Babu dokar da ta hana ka iya a taimaki mutum. Wannan abun ba fa laifi bane ba inda an yi dai. Amma an rasa laifin da za a dana maka, sai wannan ƙaramin abun ne a da ɗauka ana ta sawa jarida. To mu ne muka ja maka saboda maybe mun yi suna, saboda inda an sa sunan wani daga cikin wanda ba su kai sunan su ba aka sa a ciki, kila da jarida din ko sun gani a titi akan Facebook ba za su ɗauka ba, saboda ba labari bane. Kamar mutum ne a ce ai kare ya ciji mutum. In kare ya ciji mutum ba labari bane, amma ka ce mutum ya ciji kare, a labari ne. Wasu ko source ba za su nema ba saboda a tura labari a ce wani mutum ya ciji kare. To haka abun yake tafiya. Abu na ƙarshe shine gidajen TV da jarida da kowa, duk wanda ya buga wannan labarin, ban ɗauke ma kowa kafa ba. Kowa ya makaraci ne, ƙarya yake. Idan kuma ka isa, kai da ka buga labarin nan, wallahi ka ce ka fito ka ce labar Baban Chinedu ƙarya kake yi, muna da hujja, muna da source na labarin da mun buga. Wallahi tallahi ran da ka buga wa shigarin Allah da zaka ganka kotu. Wallahi sai na wulaƙanta gidan TV kowanne ne, duk girman shi. Wallahi ba na yin abu na ba hujja. Kun tsinci labari yanzu, lama labari ya zama hauka kawai, tsinci labari a Facebook a buga, ba neman source. Kuma a ka'ida, ko da gaske ne ma, ya kamata gidan TV su contacting ɗinka, ko gidan radio su contact, ko gidan jarida su contacting ɗinka, su ce a mun buga mun ji ta tashi, a mun buga ne ba mu samu dama, bai an samu na ba ko bai ba mu bayani ba. That's all.